To alhamdulillah, mu je karatu akramakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Na'am, akramakallahu, wannan yanda jerin suran take, idan muka barka za ka tafi can ƙarshe, kuma idan aka leƙa za a gama ba wani wurin tsayawa, kawai sai dai kai ta karanta Alƙur'ani har zuwa ƙarshe. Ma'ana haka surar take, tunda aka fara ba da labari kawai haka aka ci gaba da ba da labarin da kuma umarni da ake yi a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda suran yake faɗa shine ya ayyuhal muzammil. Allah maɗaukakin sarki yana kiran manzansa wanda manzan Allah ake nufi a nan da aka ce muzammil. Muzammil ma'ana mai lullubewa. Abin da ya faru, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bauta a Gharu Hira. Gharu Hira wani kogo ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa nan bauta, yana bautawa Allah maɗaukakin sarki a wannan wurin. In zai tafi, yana da matarsa Khadija, za ta ɗan haɗa mar kayan abin da zai ci na ɗan wani lokaci. Idan ya je daga can, in ya ƙare sai ya koma gida, a sake haɗa mar wani, in ya ƙare ya koma gida. Akwai lokaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yana bauta. Yadda malaman tarihi suka kawo abin, sun ce a watan Ramadan ne na wannan lokacin, a watan Ramadan a wannan lokacin, daren Litinin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bauta a Gharu Hira. Wasu malamai sun ce 20 ga watan Ramadan ne wannan lokacin, wasu malamai kuma suka ce a'a, 12 ne ga wata. Akwai dai maganganu sosai saboda abu ne na tarihi. A wannan lokacin sai mala'ika Jibril ya zo ya samo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya samo shi a wajen bauta, mala'ika ne, sai ya kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya matse shi, ya ce mar iqra, kai karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta a suran da ya gabata, ko ba nan ba ne, kamar yadda muka karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. To ga kuma an zo an ce mara yayi karatu, shi kuma bai iya ba. Sai ya ce ma ana bi qari, ni ban iya karatu ba. Ya sake matse shi, ya ce mar iqra, ya ce ma ana bi qari. Sai da suka yi haka sau uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan haka, sai shi mala'ika Jibril ya ce mar iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kayi karatu da sunan Ubangijinka wadda shine yayi halitta. Wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da bai taba gani ba. A wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji abin da bai taba ji ba. Malamai suka ce ba dan annabi ba ne, ma'ana asalin yadda halittarsa take ta annabta ne, da ba zai iya jure matse wanda mala'ika Jibril ya mar ba. Amma da yake annabi ne, duk da ya jure amma ya firgita, saboda ya ga abin da bai taba gani ba, ya ji abin da bai taba ji ba. A wannan lokacin sai ya koma gida, ya samu matarsa, yake ce mata zammiluni, Zammiluni, yana nuna mata cewa ta lulluɓe shi, ta lulluɓe shi, kamar dai yadda mutum idan ya ga wani abin tsoro ko wani abin firgita zai nemi agaji a wajen mutanen da suke makusantan shi, ko kuma zai nemi agaji a inda yake tunanin za a iya bashi agaji akan wannan abin da ya same shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yake faɗa mata. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bacci, ya ɗan tashi, sai take tambayansa, me ya faru, me ya faru, ka zo a wani yanayi da ban saba ganin ka a wannan yanayi ba. A nan idan za mu ɗauki wani wa'azi ko kuma mu ɗan ɗauki wani hikima a nan, idan mace ta ga mijinta a wani yanayi, ba barinsa take ba kenan. Duk lokacin da mace kina da miji, sawa'un babban mutum ne ko matashi ne ko ma dai ya yake, duk lokacin da aka gan shi a wani yanayi na tashin hankali ko yanayi na firgici, to a wannan lokacin usulubi mai kyau ake yi a tambaye sa me ya faru, me ya faru. Insha Allah zai yi bayani. La'alla a wannan zamani da muke ciki zai iya yiwuwa 'yan fashi ne suke so su mar wani abu, ko 'yan damfara suna so su damfare shi, amma da ya zo yana ta danna dannan waya, ko yana abu, ko yana ta waya da yawa, baki saba ganin yana waya ba, ko ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. To a matsayin ki na matarsa, kina da ko haƙƙi ne akan ki ki tambaye shi me ya faru, yaya haka. Idan ma baki samu cikakkun bayani a wurinsa ba, to akwai buƙatan ki yi magana da 'yan uwansa su shigo cikin lamarin cewa lallai wane fa akwai matsala, na ga yana kaza, yana kaza, yana kaza, abubuwa kamar sun lalace mar, amma ya ƙi ya yi min bayanin me ya faru. Kun ga a nan ga matar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma da ta gan shi a cikin yanayi, ya zo yana faɗan abin da bata saba ji yana faɗa ba, yana cikin yanayin da ba haka yake ba, yana farkawa daga bacci sai ta tambaye shi me ya faru. Anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bata labari. Manzo Allah ya bata labarin ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai yake jin tsoro, sai ya ce mata yana jin tsoro kaman wani abu ne zai faru. Take gaya mar, ai kai ba abin da zai same ka, ba wanda zai cutar da kai, saboda kai kana ziyartar yan uwanka kuma kana da gaskiya, ana baka amana, baka cin amanan kowa. Idan ka shiga cikin al'amura ko nawaye ne, kana tsayawa kai yadda ya kamata, saboda haka babu abin da zai same ka, babu wanda ya isa ya cutar da kai. A nan ma kafin mu wuce kenan, idan kai mutumin kirki ne, kana yin duk abin da ya kamata ka yi, kuma tsakani da Allah kake yi, sharaɗin kenan, kana yin duk abin da ya kamata ka yi, kana kyautata wa mutane, kana ziyartar 'yan uwanka, idan bai yiwu ba ko a waya ne ana gaisawa, ana yin duk abubuwa na taimako iya gwargwadon yadda za a iya yi, kana yi, to insha Allah ba wanda ya isa ya cutar da kai. Idan kaga an cutar da kai, ibtila'i ne, ibtila'i ne Allah madaukakin sarki yake so ya jarabce ka ya gani wai abin nan da kake yi saboda kawai kar Allah cutar da kai ne, ko kuma kar mutane su cutar da kai ne, afwan, ko saboda Allah Maɗaukakin sarki kake yin wannan abin na kyautata wa mutane na gaskiya, kana yi ne saboda Allah. Idan mutane ba su cutar da kai ba, wannan wani ƙari ne akan abin da kake so a wajen Ubangiji. Kaga akwai bambanci kenan. Akwai wanda yake yi saboda a ce yana yi, yana yi saboda mutane su yabe shi, yana yi saboda mutane su tsaya duk wani wanda zai cutar da shi su yi iyayensu su ga sun ba da gudunmowa wajen hana faruwan wannan abin a matsayin abin da ɗan adam zai iya yi. Don haka kake yi ko kana yi ne don Allah maɗaukacin sarki? Idan dan Allah kake, za ka samu abubuwa guda biyu: za ka samu lada a wajen Allah maɗaukacin sarki, sannan Allah maɗaukacin sarki zai jefa sanka a zukatan mutane, kuma mutanen za su so ka ko sun ƙi ko sun so. A nan abin da ta faɗa ma kenan, cewa ai kai kana da gaskiya, kana kaza, kana shiga cikin lamuran mutane, kuma kana yin iya abin da za ka iya yi a matsayinka na ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihin yanda ya zo, sun tafi wajen Waraqatu bin Nawfal. Shi wannan Waraqa wani malami ne a wannan lokacin wadda masanin tarihi ne, kuma yana da ilimi na wannan lokacin. Tunda yana da ilimi, ma'ana ya karanta a cikin littattafan da ya karanta Akwai annabin da zai zo. Aslan Yahudawa sun san cewa Allah maɗaukacin sarki zai aiko da manzo. Aka maka Allah, za a kawo mana ko mu tafi wata da kai.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Kun gani abin da manzansu yake faɗa cewa shi manzan Allah ne. Shi yana faɗa wa mutanensa da ya gama bayani kuma yake cewa ina sanar da ku cewa akwai wani manzo da zai zo, sunansa Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana ce mar Muhammad, ana ce mar Ahmad, ana ce mar Mustafa, ana ce mar, yana da sunaye da yawa na ɗaukaka wanda Allah maɗaukacin sarki ya sa yana da yalwan suna saboda manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan wanda suka je wajen shi ya san dama Allah maɗaukacin sarki zai to da manzo na ƙarshe. A lokacin da aka bashi labarin ga abin da ya faru, sai ya ce ai wannan namus ɗin da yake zuwa a duk wani manzo da za a aiko shi, ai wannan shi yake kai mar wahayi. Saboda haka kai ne annabin da zai zo na ƙarshen zamani, kai ne wadda zai zo. Sannan kuma ina ma a ce ina nan lokacin da za ka fara da'awa na risalar da aka baka, saƙon da Allah maɗaukacin sarki ya baka, da zan taimaka maka nema da iya abin da zan iya yi. Ba wai ya kare shi a kar mutane su cutar da shi ba, a'a, sai shi a matsayinsa na malami a wannan lokacin yana da dabarbaru da irin abin da zai yi na khitab a mutane, ma'ana zance da zai a mutane ko wasu usulubai wadda in yayi yana ga za a iya samun kuɓuta a wani abu na cutarwa. Amma Allah maɗaukacin sarki ai shine yake kare manzansa, kamar yadda muka karanta, wallahu ya'simuka minan nas. Allah shine yake kare shi daga duk wani abin da zai faru da shi. Amma shi wannan da ake tambayarsa, ake bashi labarin abin da aka gani, a matsayinsa na ɗan adam, to zai iya ƙoƙari wajen fahimtar da ko bayani ga wanda ya tambaye sa saboda ya san girman abin da zai same shi. Ma'ana abu ne mai girman gaske, kuma duk wanda ya zo da irin wannan abin dole sai mutane sun cutar da shi. Har yake cewa za a fitar da kai daga garin kuma, yake cewa yanzu ni za a cire ni daga Makka, ni da nake cikin Makka, kamar misali haifaffen waje ne, a wajen yake, amma saboda tsabagen yadda mutane za su yi adawa da shi da abin da ya zo da shi, yake gaya mar sai sun fidda kai daga garin da kake. Manzo Allah ya yi mamakin abin. To bayan ɗan wani lokaci ya koma domin me? Ya ci gaba da bauta da ya saba. Yanzu saboda an ce ana mantawa, yanzu ma'ana dai ya baro gari Hira, ya baro inda yake bauta, ya tafi gida. Bayan da ya zo gida ya samu Khadija, ya sanar da ita abin da ya gani, ya yi bacci, ya farka. Bayan ya farka suka tashi suka je wajen Waraka, shi kuma yi musu bayanin irin abin da ya fahimta da abin da ya faru da shi. To tun da haka ne, ai ba zai daina zuwa wajen bautan da yake ba, ba zai daina ba, zai ci gaba da zuwa wajen bautansa. Kuma alama ce ta annabta kamar yadda shi Waraka ya sanar da shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin wani lokacin yana yin mafarki. In yayi mafarki kuma yadda yayi mafarkin haka zai ga abu. Sai malamai suka ce wannan alama ne na annabta aslan tun da farko ma. In yayi mafarki yadda kamar rana ta fito, to haka mafarkin da yi ma yake a fili, haka za a gan shi. Bayan wannan kuma sai ga abin da ya faru da shi a gharu Hira. To da ya koma karo na biyu, a wannan lokacin ne ya haɗu da mala'ika Jibrilu. A lokacin kuma yake ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Ya ayyuhal muzammil, ya kai wadda ka je gida kake cewa a lulluɓe ka ko kake lulluɓa saboda ka ji tsoro, qum al-layla illa qalila, ka tashi kai sallan dare illa qalila, ma'ana a cikin daren abin da ba za ka sallata ba shine dan wani lokaci kaɗan. Kaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tambaya, sai Allah madaukakin sarki ya ce nisfahu, rabin daren, ma'ana dare Ana kasa dare gida uku wani lokaci, ko a kasa gida biyu. To a nan da farko Allah maɗaukakin sarki sai ya ce nisfahu, ma'ana ka sallaci rabin daren, awin qus minhu qalila, ko a cikin rabin ka rage wani kaɗan, sai ya zamto ka sallaci thuluth na daren kenan. Akwai thuluth, ma'ana abu idan abu guda ɗaya ne yana guda ɗaya ɗaya ɗayansa kenan. Idan aka raba shi biyu ya zama nisf, idan aka raba shi gida uku ya zama thuluth, ma'ana 1/3. To yanzu kai a matsayinka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai sallan da aka ce maka qumi laila illa qalila, sai Allah ya ce nisfahu, rabin daren, awin qus minhu qalila, ko ka rage kaɗan a cikin rabin, ma'ana ya koma thuluth, 1/3, sai ka sallaci wannan. Aw zida alaihi, ko ka sallaci sama da rabin, ka yi sallah sama da rabin, ma'ana sai ya zamto mai kenan a lissafi muna da nisf, muna da thuluthain, muna da thuluth, muna da rub, muna da thumun. Wannan shine lissafi da ake abu guda ɗaya da ake iya raba shi. Ana iya raba shi ya zamto biyu, ana iya raba shi ya zamto uku, ana iya raba wannan abun gida huɗu, ana iya raba abun wani irin rabiya da shi ya fi rabi, ya fi rabi abin amma bai kai guda ba. Sannan muna da rubu'i shine 1/4, muna da thumun shine 1/8. Wadda wannan la'allan Allah kai mu lokacin da za a yi rabon gado ne za a yi bayanin wannan. To amma dai a nan auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila, ko ka ƙara akan rabin nan, wa rattilil qur'ana tartila, kuma ka karanta alqur'ani lokacin da kake sallan tartilan, karatu wanda yake mai kyau a hankali na yadda za a fahimta. Saboda haka a nan kenan sai ya zamto duk wanda zai karatun alqur'ani ya karanta kaman yadda aka saukar, ya yi iya ƙoƙarinsa. Kakkana karatu alƙur'ani kana gudu-gudu, kai ma kana haɗiye wasu harufa a cikin abin da kake faɗa. To kaga ai ba tartilan kake karantawa ba. Ƙur'ani ana karantawa ne kowane harafi ka yi ƙoƙari ka faɗa. To idan ba haka ba, me yasa aka yi harufan kowanne kuma aka mar wasali? Ai kowane harafi za ka gansa yana da fataha ne ko kasara ne ko dumma ne, za ka ga a'a yana da shadda, ma'ana wannan harafin sai an shigar da shi cikin harafin da yake gaba sannan a faɗi wasalin da yake kan wannan harafin. To me yasa aka yi haka? Idan zan zo kawai na karanta alkur'ani a guje, na karanta duk yadda nake so, na karanta ba tare da bin ka'ida na rubutu na larabci ba, kawai ni ina karantawa ne duk yadda ya zo min. To kenan wannan wasalin da aka yi da gyaggyarawa da aka yi ba shi da amfani. Duk da ba a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wasalin ba, wani zai ce to ai daga baya aka yi, tunda daga baya aka yi ba dole ba ne sai na yi kaza ko na yi kaza. A'a, ai an yi ne kuma lokacin wadda suka yi din su ma abin da suka yi shari'a ne, saboda haka ya zama shari'a. Kuma an yi ne saboda irin mu ajamawa wadda mu ba larabawa ba, da ma larabawan da ba za su iya karanta abun ba. Saboda yanzu in ka zo ka ga nan wajen da aka ce ya ayyuhal muzammil, sai aka zo wannan yawun din ba ta da yaya, babu ɗigo a ƙasa. Yawun ta biyu ita ma ba ta da shi. Wannan muzammil da aka kawo, wannan zayyun din babu ɗigo shi ma. Idan kai ba a jami ne, ya za ka yi ka karanta? Ko kai ba laraban ne, in dai baka da ilimi sosai, ya za ka yi ka karanta? Ba zai karantu ba. Sai aka zo aka sa wa'annan, aka yi musu wannan abubuwa na ujima din, sannan sai aka zo aka yi wasali, aka shakkale su. To kai saboda me ba za ka bi wasalin batun da an baka gashi nan a wajenka, ga harafin kana gani, ga wasalin kana gani? To ashe a matsayinka wadda za ka karanta alƙur'ani sai ka karanta kaman yadda kake gani. Shi yasa ake yin talqin. Me yasa ake zuwa wajen malami ya karanta maka alƙur'ani? Ai akwai wadda ya iya baki, amma an ka bashi ƙur'ani ya karanta, zaka ga ba zai karanta yadda ya kamata ba. Idan kuma ya ƙware a karatun alƙur'ani, misali ya yi izu 10, ya zo ya iya kaza, ya iya kaza, to zai iya ɗaukan ƙur'ani ya karanta ba tare da kuskure ba. Amma har a wannan lokacin ba a ce mar haka zai karatun ƙur'anin ba.
Idan ya karanta, dole ya je ya san a wannan abin da ya karanta a malami, saboda idan akwai gyara sai ya yi me? Sai ya gyara mar. Kenan ashe Qur'ani dole sai an je an koya, dole sai an koya. Ashe kuma in an ga wasali, dole a karanta wasalin yadda yake. Ba taha, akwai wanda ya zo zai karanta ya ce eh, shi bai ji an karanta ma ba, amma yana so ya faɗa. Kawai sai ya ga shi ya kamata ya faɗa, kawai sai ya ga in ya ce eh, kamar ya fito da abin daidai, kuma ba haka ba ne. Amma da wajen malami ya je, me zai faru? Zai nuna mar yadda ake karantawa. In ya karanta ba daidai ba, za a yi me? Za a gyara mar. Saboda haka auzida alaihi wa rattilil qur'ana tartila, koko ka ƙara akan nisf, rabin daren, ka ƙara yawan, sai ka yi mai ka karanta alƙur'ani mai kyau. Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Allah madaukakin sarki yake faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, lalle mu za mu nulqi alayka qawlan thaqila, za mu isar maka da wani qawlan, wani zance wanda yake thaqil, mai nauyi. Ma'ana alqur'ani kenan. Alqur'ani yana da nauyi wajen zantan ciki, zance ne na Allah madaukakin sarki. Alqur'ani yana da nauyi wajen hukunce-hukuncen da yake ciki. Alqur'ani yana da ababe da yawa wadda wayannan abin suna da nauyi. Duk wanda ya haddace alqur'ani zai gane alqur'ani yana da nauyi, saboda in ya bar qur'ani baya muraja'a, ba shine gangaren ba, ko atishawa yake yi ya ji wannan atishawan ya fito da karatun alkur'ani, sai wannan tilawar ta zube. Dole ne sai ya zamto yana da wurdi, ya haddace kuma yana da wurdi, yana yi, yana karantawa, yana yi kullun da kullun. Me yasa mai wanda ya haddace alkur'ani yake samun lada sosai? Saboda kullun yana karantawa, kullun zai karanta alkur'ani. Alkur'ani kuma yanzu da muka ce ya ayyuhal muzammil, muna da harafi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yanzu harafi 11 nan, iya ya ayyuhal muzammil ɗin nan, idan mutum ya karanta yana da lada 110. To aran man da yake karanta alkur'ani yau da kullun, lada nawa yake samu? Zai karanta alkur'ani, ya karanta, ya sake karantawa, lada kan lada, lada kan lada. Shi yasa ranar tashi alkiyama in ya zo ya ce karanta iya gwargwadon abin da ka haddace, shine iya aljannan da zaka shiga. Yana karantawa ana jika, yana yin sama, yana yin sama. Ashe kenan wanda ya haddace alkur'ani, in yayi aiki da alkur'anin, aljannansa ba ɗaya ba ne da wanda bai haddace alkur'ani ba. Inna sanulqi alayka qawlan saqila, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Allah madaukakin sarki yake cewa inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Sallar da ake yi da dare, sallar da ake yi da dare bayan mutum nan yana buƙatan bayani, amma an ce a daina. Wannan yana buƙatan bayani sosai saboda to inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Ma'ana dai akwai bambanci a sallah da ake yi na tarawihi, akwai bambanci da ake yi a sallah da ake cewa qiyamul laili, akwai bambanci na sallah na tahajjud. Amma bambanci ne wadda suke ba masu wadda har suka kai suka kawo ko kuma wadda za su yi wannan ba. Amma dai yanzu muna magana ne akan sallar dare. Wannan sallar dare da ake nufi, wadda idan kai bacci ka farka sai ka yi, ya fi lada. Misali, in kana so ka yi sallah da dare, sai ka ɗan kwanta, in ka ɗan kwanta sai ka tashi, in ka tashi sai ka yi sallah. Shine aka faɗa manzo Allah inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'a. Wannan lokacin karatun ya fi ratsawa, kuma zuciya ta fi samun nutsuwa, ta fi samun nutsuwa, saboda ka kwanta ka ɗan samu nutsuwa, da ka farka sai ka tashi kake yin sallah. To haka ma'ana sallan dare yana da falala, kuma yana da wani abu wadda duk wadda yake yi shi ya san abin da yake ji. Wadda ko baya yi, in ya kwanta sai gari ya waye, Allah maɗaukacin sarki ya ba shi ikon farawa. Kawai shi za mu faɗa, kar a yi wani bayanin daban. Wadda yake yi da ya san irin daɗin da yake ji, wadda baya yi kuma Allah maɗaukacin sarki ya sa ya fara. Zai ji wani daɗi da da baya ji, zai ga wani abu da da bai saba gani ba, Allah maɗaukacin sarki ya yassare mar wannan abu. Saboda haka sallan dare yana da muhimmanci, ba sai ka yi raka'a 10 ba. In ka ga ka gaji, ko da witiri ne kaɗai za ka iya yi. Ba ana yin shafa'i da witiri ba? To idan ya zamto ka gaji, ka yi laushi, za ka iya tashi da daren nan ka yi ko da Witiri ne kaɗai. Me ma'anan witiri? Raka'a ɗaya. Da raka'a ɗaya sai ka yi baccinka, ka ɗan yi. Kuma in ka saba za ka ga akwai wadda su ba sa bacci sai sun yi shafa'i da wutiri. Ba za a ce musu a to su me yasa ba za su yi sallan daren ba. Akwai hadisi shi ma akan haka, wadda wani sahabi daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mar, ya mar wasici akan wasu abubuwa. Na daga cikin abubuwan, wa an utira qabla an anam, nayi wutiri kafin nayi bacci. Ma'ana dai zaka ga wani yana yi kafin ya kwanta, ba laifi bane. La'alla in ya kwanta shi ba zai iya tashi ba sai asuba. To zaka ce mar a'a, dole sai ka bari kayi kaza kayi kaza. A'a, addinin musulunci babu kuntatawa a ciki. Duk wani abu da ka gan shi ya yi kunci a shari'ar musulunci, to ka yi bincike a kai, da Allah baka fahimce shi daidai ba ne. Babu wani abu wadda Allah maɗaukacin sarki ya yi wahayi a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan abin shari'a ne, kuma a samu wannan abin ya yi kunci ga bayi, ba zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa ba. Sai dai idan kai ya zamto baka da lafiya da Allah. To idan baka da lafiya kuma me ya faru? Akwai ko azumi ne ma, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk wanda bashi da lafiya, kai yana kan tafiya ma ba bashi da lafiya ba, aka ce wanda ya bai da lafiya ko yana kan tafiya. Kun ga wannan ai sauƙi ne. In za ka yi tafiya sai aka ce ka ajiye azumi, ba fa in za ka je Damaturu daga nan ba, a'a, in za ka yi tafiya wacce take za a iya ɗan shan wahala, saboda cikin addinin musulunci babu wahala, babu kunci. Sai aka ce tunda za ka yi tafiya kuma tafiyan nan za ka sha wahala, to ajiye azumin, daga baya sai ka rama, daga baya sai ka rama. Kun ga ai ba abin da ya fi wannan sauƙi. Saboda haka ka bar wanda yake yin shafa'i da wuturinsa kafin ya yi bacci, ba matsala, za ka iya yi. Wanda ya ga zai iya yin shafa'i da wuturinsa a ƙarshen dare, wannan shi ya fi falala. Wanda ba shi da wurdi na sallah, bayan ya ɗan kwanta bacci sai a yi ƙoƙari a san yadda za a yi a yi. Abin da kuma yake hana ka samu wurdi shine bayan ka yi sallan isha sai ka tsari wani abu, ka tafi zance, ka zauna a bakin titi, ba abin da kake sai zancen da bashi da ma'ana, bashi da amfani. Da za ka je ka kwanta, to za ka samu isasshen bacci na awa 7 ko awa 8 la'alla, kuma ka tashi kafin asuba. Bayan ka tashi kafin asuban nan za ka iya yin wani sallah. Bayan ka yi sallan kuma ka yi sallan asuba, kuma bayan asuban kaga kana da wani lokaci daga ƙarfe 6 nan ko 6 saura kafin 7 ko wani abu da za ka iya yin wani abu na wurdinka, karatun alkur'ani ne, kana so ka yi wani tasbihi ne, za ka ga duk kana yi. Amma ma dama ka zauna a wani waje ka kai ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 ba ka yi bacci ba, ai ba yadda za ka yi daman ka tashi ma asuba, balle har ka samu ka tashi ka yi sallan dare. Kuma a nan har wasu wadda za ka ga rashin lafiya an kasa gane rashin lafiya, wani fa rashin bacci ne, kuma ya samu asali ne na rashin kwanciya da wuri, amma sai ya bi jikin shi, da ya bi jikin shi kenan sai ya zame mar sajiyya. Yau da kullum kawai ya san sai ƙarfe 1 zai kwanta, in ya kwanta ƙarfe 1 kuma sai ya tashi. Da Allah wata ran in abubuwa suka lalace sai ya baccin awa 3, kuma shikenan ya manta da su, suna jikin shi bai rama ba, an yi kaza an yi kaza, da ƙarshe sai ya samu wani rashin lafiya da za a kasa gane menene yake damunsa, alhali kuma shine sababin wannan jinyar da ta dame shi. Na farko ya bar ababe na falala, ba addini ya bari ba, ya bar ababe na falala wanda la'alla in yana samu martabansa zai karu, ko a wajen Allah kimansa zai karu, Allah zai sa al'umma su dinga ganinsa da wani irin gani na kyautatawa. Amma sai ya zamto ɗan lokaci kawai da yake bari na rashin kwanciya da wuri ya zama mar matsala. Allah sa mu gane. Inna laka fin nahari sabahan tawila, ake faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da rana kuma ai kana da yalwataccen lokaci da zaka yi wasu ayyukanka. Ma'ana in gari ya waye, rana ya fito ko rana ta fito, dama rana ita take raba aiki in ji Bahaushe. Ma'ana in gari ya waye to kowa zai nufi inda zai je ya nemi kuɗinsa, ko kowa zai nufi inda zai je ya yi karatunsa, ko kowa zai je ya yi abin da yake so ya yi a wannan lokacin. To a wannan lokacin ma'ana ba za ka samu nutsuwa, ba za ka samu cikakken lokaci da nutsuwa da in aka ce ka yi sallah ko ka zauna ka yi ta nafila da rana, za ka ga baka da nutsuwa.
La'alla kai ɗan kasuwa ne, kana so ka je ka kula da kasuwancinka, to sallan farillan ma yaya ake yi? Idan akwai kwastoma, da ƙyar ake rufe shago a je a yi. Ana shagon ma ana tunanin kar wani ya zo. To idan an ce a wannan lokacin ka zo ka yi nafila raka'a 10 bayan azahar, sannan ka zo ka yi nafila raka'a 8 bayan la'asar, akwai mashakka ko babu mashakka? Akwai mashakka. To addinin Musulunci babu mashakka. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce inna laka fin nahari sabahan tawila. Da rana kana da lokacin da duk abin da zaka yi lokaci ne mai tsayi, duka zaka iya yi. Ba manzan Allah kaɗai ba, ma'ana har mu ana gaya mana kenan. Yanzu da dare kana da lokacin yin me? Lokacin yin tahajjud da zaka yi, kana da lokacin yin kaza da zaka yi, kana da lokacin yin qiyamul laili, kana da lokacin yin kaza, kana da lokacin yin kaza, duka a cikin daren. Da rana kuma an gari ya waye, to sai ka fita ka je ka nemi abin da za ka ci, la'alla ka nemi abin da zai zamto a gaba zai ma amfani, ka nemi abin da za ka taimaka wa al'umma. Ma'ana dai babu zaman banza, babu zaman banza, babu zaman kashe wando. Da dare an bauta wa Ubangiji kuma an yi bacci, jiki ya samu hutu, an tashi da ƙarfin jiki, gari yana wayewa sai a nufi abin da za a nema. Shi haka mumini yake, baya zaman banza. In ka gan shi to ya tafi ne wajen abin da zai amfane shi. In ya dawo, la'alla hutawa zai yi, saboda jikin tana buƙatar a bata ita ma wannan hutun, tana da haƙƙi. Daga nan kuma sai a fita. Idan aka leƙa aka gani wadda sana'arsa ita ce zaman banza, za ka ga ƙarshensa baya kyau. Me yasa? Dole ne zai nemi abinci, dole ne zai nemi kaza, dole ne zai nemi kaza. Yau da gobe, yau da gobe, wanda yake mar zai gajiya, ɗan adam ne yake mar. Idan mahaifinsa ne, da Allah zai rasu. Idan menene, da Allah zai kau. To a lokacin kuma sai ya fara tunanin ya zai yi, la'alla kuma ya kai inda ya kai, ya kai shekara kaza kuma bai iya komai ba, bai je ya nema ba. Kuma ga Allah ya ce kana da lokaci da rana da za ka iya duk abin da za ka yi. To idan baka yi ba, ka zo kana kuka cewa ai ba kaza, ai ba kaza, to ai kai ne sababi. Saboda Allah madaukakin sarki baya miƙa wa mutum abu haka kawai kana zaune a ce maka gashi a danƙa maka, ba a yi. Ga nan baiwar Allah da ta haihu, bayan ta haihu tana cikin jini, amma me aka ce mata? Aka yi makallan, me aka ce mata?
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Azo, azo.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Ka zo.
فكلي واشربي وقري عينا.
Ya isa aka raba kallahu, ai ka tafo ka aibo kuma ka kawo gaba ɗaya. Ta haihu a wani irin yanayi, tana cikin jini kuma ba kowa. Allah maɗaukacin sarki ya yi wani abu wadda wannan abun na ban mamaki ne. Ita kanta tana cikin wani irin yanayi na ɗimuwa da tashin hankali. Mutuniyar kirki tana bautawa Allah, ba a santa da komai ba, sai ga ta an ce za ta haihu, kuma ta haihu tana cikin wannan duk damuwan da raɗaɗin abin da ya dame ta. Amma aka ce mata me? Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla. Ga nan bishiyan, bishiya bai yana nan, za a iya jefa mata da 'ya'yan dibinan a bakinta ta ci, kawai za ta iya jin ta ma ta ƙoshi. Wannan ba wani abu ba ne a wajen Allah maɗaukakin sarki. Amma riko da sababi, aka ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqat, a wani ruwaya tusaqat alayki rutaban janiya. Za ki samu 'ya'yan dibino za su sauko wadda za ki samu ki ci, za ki ci ki ji daɗin su, kuma ki ji jikinki ya yi kyau, ki yi tafiya normal, ki ga duk inda kike so ki gani. Ma'ana to ina ga kai wadda kake lafiyayye, ba abin da ya same ka, gari ya waye rana ya fito, amma kana nan kana bin inuwa. Ka ga ba ka yi riko da sababi ba, ba ka yi riko da sababi ba. Sababin shine ka fita ka je ka nema. Duk wanda ya fita Allah maɗaukacin sarki zai bashi. Ba wanda zai fita, in ka fita yau baka samu ba to gobe za ka samu, in ka fita gobe baka samu ba to jibi za ka samu, in ka fita ka fita ka fita ka fita, wallahi Allah zai baka. Amma in ka zauna kana so ne wani ya nemo ya baka, ko wani ya nemo ya ce zo mu yi, to ai akwai matsala. Ai shi wanda zai nemo fa irin ka ne. In kana tunanin ai yana da kuɗi, to kafin yayi kuɗin ya yayi? Ai ba wanda aka haife shi da kuɗi, nema yayi, ya kyautata niyya, Allah ya sa albarka cikin neman shi kenan sai ya kai inda ya kai. Kai kuma yanzu sai ka ce bari in zauna, in wani ya kira ni sai na je, in bai kira ni ba shikenan, ko kuma ka je wajen wannan ka je wajen wancan. Kai tunani, in kaga ana kasa albasa akan titi, wanda za a sai albasa ta 1000, ko mutum ya je ya sai albasa ta 2000, ka saya ka kasa, ka sayi albasan 2000 ka kasa, na 3000 ka saya ka kasa. Itace ne kaga ya kamata ka fara sai da itace, a kai baka da jari, za ka je jeji ka yi itace, in ka yi itace ka zo ka sayar, ka samu sana'a. Ana yin faskare, za ka yi ɗaukan gatari ka wasa, ka zo ka yi faskare, ba komai ba ne. Yau in kana yi, gobe insha Allah za ka iya samun kuɗi. Nawa ne cikin masu kuɗi babu suke turawa, daga tura wannan baran Allah Maɗaukakin sarki ya kai su inda suka je. Amma duk wanda ya zauna kana jiran a ce ka je ka yi, ko sai ya samu mu yi, a kai wannan baka yi riko da sababi ba, kuma ba abin da za ka samu, saboda baka yi riko da sababin samuwar da abin da kake so ka samu ba. Lokaci ya yi, duk da gashi mun zo gara minti 2 ne, gara mu minti 2 a tsarin karatu. A nan za mu kwana saboda yanayin lokacin. Abin da na faɗa daidai, ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sami tarayya da ku cikin lada. Abin da na kuskure kuma ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya gafarta min. Ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa albarka cikin wannan unguwa tamu. Ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya kare mu daga duk wani abin ki. Ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya saukar da albarkatunsa cikin wannan unguwa. Ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام.